Ma'ana kaga wannan ya nuna kuma ladabin Abu Huraira. Bai kamata ka zauna da babba kana ya mutsa ba, ko kana halin da bai kamata ba na rashin kamala da rashin tsarki, musamman irin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In za ka zo majalisar annabi, wanka ake, a fesa turare, a yi brush, a zo da kyakkyawar kama. Ba majalisar da ta dace a yi mata irin wannan irin ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yau da annabi baya nan, malaman hadisi suka nuna in za a zo makarantar hadisi, shi malamin da zai karantar ya kwalliya, su ma ɗaliban su yi kwalliya. Imamu Malik duk lokacin da zai karantar da Muwaɗɗa sai ya yi kwalliya, ya sa kaya masu kyau, ya fesa turare. Daga nan ne aka samo asalin malamai su yi kwalliya in za su karantar. Abin da yau da yawa waɗansu suke wa ahli sunna tsaigumi. Na gaya muku wani kwamishina ya taɓa kallon mu, mun je neman aure a gidansa. Ni malam duk na hana a kalli tashoshinku a gidana, sai ku ta ƙure kwalliya, matan mu suna kallon ku. Na ce to sai mu zauna dukun dukun, ranka ya daɗe, saboda matanka za su kalle mu, kai ma kai kwalliya. Mu lokacin da matanka suke kallon mu, ai ba mu san suna kallon mu ba. Ai zagin zirke dan Muhammad ne da himma dan Shehu, zagi ne ta cikin babbar riga. Ni na san ma kana yi. Mu kyamara kawai muka ga tana haska mu, amma ba mu san wa yake kallon mu ba. Kawai tsarguwa ce. A san da yawan maza sun zama 'yan dukununu. Ko shi lokacin da yake gaya mana wannan, duk da kwamishina ne ba, amma kashinki sai gwani ce a jikinsa, irin zogon zulumbuwan nan, kowa malam. Da yawan maza da ka gansu a gida sai zulumbuwa, kashinki sai gwani, kowa malam, kamar an masa kaciya sa wando. Ba zai yi wa matarsa kwalliya ba. To dan me za mu zama haka? Ai ba zai yi ba. Hadisan annabi ake karantarwa, dole ai kwalliya. Da yawa a yau abin da ya ɗauki mutane zuwa ga saurarar kyakkyawar kamar. Ai da ba hadisan ne ba a karantarwa ba, ba ana karantarwa ba. To amma malami ya ci goro, ya dukunkune kai da rawani, rawanin ba irin ma na zamani ba fa, rawanin ya dukun dukun, sannan an yafa shi, rigar duk ta caccakuɗe. Ya za a yan birni su kalle ka? Wallahi ba za su kalle ka ba, za su kalle ka ba. Shi yasa in kaga sun zo wajenka, sai dai kawai su zo su kawo ma abin sadaka, su ce ai mana addu'a. Amma ka faɗi wata magana su saurare ka, ba za su saurare ka ba, saboda suna ganin tsakaninka da su tazarar da nisa. Su sun keci raini, sun sa kaya masu tsada, kai kuma dukun dukun. To amma yau malamai, masha Allah tabarakallah, malami zai sa rigar da wani basaraken ma ba zai iya sa ta ba. Malami zai sa rigar da wani attajirin ma in ba da gaske ba yana kallon jarinsa ba zai iya sa ta ba. To amma ba ana sa ba ne wani lokaci dan ai gasa da ku, Allah ba ku haƙuri, ana sa ne dan a kimanta ilimin, dan a kimanta ilimin. Ka gwada ka gani, da baturen mulkin mallaka zai kashe IRK a makarantun gwamnati, sai aka sa albashin anakallahu ɗan kaɗan, bai isa ya ci abinci ba, ballantana ya sa riga mai kyau. Amma albashin ankul mai kyau, sai ya yi shiga mai kyau. Shi yasa ko yaronka, ko liman ne kai ka zaunar da yaronka ka ce da anakallahu da ankulwa kake so ka zama, sai ya ce ankul yake so ya zama, saboda riga ankul ma ta fi kyau. Sannan anakallahu aka sa period ɗinsa ƙarshe, sai yara sun gama shan wahala, kwano ya ɗau zafi, sun fara jin yunwa, sai a ce anakallahu ya shigo. Ya zai su saurare shi? Amma duk period ɗin turanci da lissafi sai aka kai su safe, Ƙur'ani sai aka kai shi tsakiyar rana ƙarshe. Ya za a yara su so ƙur'ani? Ko kai babba aka yi zaman awa 3 dole ka gaji, bare yaro ƙarami. To sannan wani makircin sai aka sa anakallahu shine mai dukan latti. Da yaro ya yi laifi, ankul sai ya ce ya sai di, ya sai di, ai masa bulala. Sai ka ce kai kuturu ne, ka dake shi man, ni yawa laifi, ina ruwana? To sai yaran mu suka tashi aka sa musu ƙin addinin mu, ba mu sani ba, ba mu sani ba. To da haka dole sai mun kankaro wa addinin nan girmansa da ƙimarsa da martabarsa. Shi yasa zaka ga wahayi na biyu da Allah ya fara yi wa annabi kan ya tura shi wa'azi, sai ya ce yi tsafta. An gane ko? Wahayi na farko ma na biyu, bayan ikra, yi karatu, sai aka ce ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fadahir. Kullum ina tuna fassarar malam Kala Rawi, Allah ya ji kansa da rama, ya ce abin nufi ka wanke riga ka yi bula, lokacin da bula ake yi, ba lokacin buga shadda ba a yi stati. To a yanzu yaren yanzu sai a ce ka buga shadda ka kai stati, to sannan ka zo ka saura ka gaya wa mutane. Amma wallahi da sun ganka buja buja za su ce ku tara masa sadaka, yunwa ce.
Amma da sun kalle ka suka ga tsaf kake, a ce to wannan me yake cewa ne, za a tsaya a saurare ka. Ina fata an gane. Da ka zama da manya ko zama a majalisi na mutuntaka, ana so ka yi kyakkyawar shiga. An gane ko?